Masu kallon mu, barkamu da kasancewa tare da ku a wannan shirin namu mai tarin albarka wanda muke kawo muku yanaye na mafarki da abubuwan da suke idan mutum ya yi mafarki. A wannan karan muna ɗauke da matakan yin mafarki na gaskiya. Ma'ana idan mutum yana so ya yi mafarki na gaskiya, to akwai matakan da addinin Musulunci ya tanaja wanda zai amfani da su domin ga yin mafarki na gaskiya ba na ƙarya ba. Addinin Musulunci ya tanadar wa kowane aiki ladabin aiwatar da shi. Don haka mafarki yana da ladduba wanda in an kiyaye su ne akan yi dace na samun yin ingantaccen mafarki mai ma'ana. Idan mutum ya kiyaye wa'annan sharuɗan, zai samu ingantaccen mafarki mai ma'ana. Sharuɗan yin ingantaccen mafarki su ne: aikata ladduban kwanciya barci wanda sunna ta koyar da musulmi. Daga ciki akwai yin wanka na shari'a ko yin alwala kafin kwanciya bacci. Ma'ana mutum zai yi wanka na shari'a ko kuma ya alwala kafin ya kwanta bacci. Abu na farko kenan. Abu na biyu kuma yin asuwaki ko brush da sanya kwalli kafin ka kwanta bacci. Ma'ana idan kana so ka yi samu bacci mafarki ingantacce, so daga cikin abubuwan da za ka yi bayan ka yi wanka ko kuma ka yi alwala, akwai kuma brush ko ka yi asuwaki, akwai kuma sa kwalli a ido kafin a yi bacci. Kwanciya ta gefen dama ko kuma fuskantar alƙibla, wannan na daga cikin ladabin kwanciya wadda za a iya yin mafarki mai inganci a ciki. Yin tuba ga Allah kafin barci, ma'ana idan mutum ya kwanta barci ya rinƙa istighfari, yana tuba ga Allah subhanahu wata'ala, akwai yiwuwar in zai yi mafarki ya yi mai ma'ana mai inganci. Yin addu'a da karanta wasu surori na Alƙur'ani irin su Fatiha, Kursiyu, Inna anzalnahu, Qul huwallahu, Falaki da Nasi. Shi ma yana daga cikin ayyukan da mutum idan ya yi su ya kwanta bacci, Allah subhanahu wata'ala zai sa ya yi mafarki mai inganci. Kar a kwanta bacci a tuɓe zigidir, ma'ana kar mutum ya kwanta bacci ba tare da ya lulluɓe jikinsa ba, ya kwanta babu kaya a jikinsa. Wannan ba za ka yi bacci, ba za ka yi mafarki mai inganci ba. Yayin da aka kiyaye waɗannan laduba, to za a riƙa yin mafarkai mai kyau na gaskiya. Amma idan ba a kiyaye waɗannan laduba ba, to mafarkin mutum zai riƙa zama mara kan gado ko mara tabbas. So idan mutum yana da buƙatan ya yi mafarki na gaskiya mai ma'ana, wa'annan su ne daga cikin laduban da zai kiyaye a yayin kwanciya, wanda idan Allah subhanahu wata'ala ya taimake shi zai mafarki mai inganci kuma mai ma'ana. Masu kallon mu, a danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa idan da yanda za ku ci gaba da kasancewa tare da mu a kowane lokaci. Sannan kuma idan kuna da wani mafarkin da ya shige muku wanda kuke so a fassara muku, za ku iya tuntuɓar mu domin mu ga yanda ya kamata a yi a fassara muku shi insha Allah. Muna godiya.